بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci wato na Talata wanda ya dace da yini na 23 kenan ko 23 ga watan Al-Muharram, wato watan farko a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 19 ga watan Mayu, watan biyar a wannan shekara ta 1998, dan ci gaba da karatunmu na littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wanda wannan kuma shine darasi na 14. Haka ne ko? Yau za mu tashi kitabus salat. Kitabus salati babul mawaqit, wato babbar tasha da za mu shiga magana akan sallah. To ko magana akan sallah sai malam zai kasa ta kashi kashi. Kashin farko lokaci, lokutan da ake yin sallah din, sannan daga nan zai ci gaba da wasu sauran abubuwan kamar kiran sallah, kamar sallar kanta da sauran al'amuran da za su biyo baya. Kitabu salati babul mawaqit. An Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: وقت الظهر إذا زالت الشمس، وكان ظل الرجل كطوله ما لم يحضر وقت العصر، ووقت العصر ما لم تصفر الشمس، ووقت صلاة المغرب ما لم يغب الشفق، ووقت صلاة العشاء إلى نصف الليل الأوسط، ووقت صلاة الصبح من طلوع الفجر ما لم تطلع الشمس. رواه مسلم. An karɓi hadisi daga Abdullah ibn Amr, Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah ya kare yarda a gare shi. Ɗaya daga cikin al-abadila kenan min sahaba. Al-abadila cikin sahabbai su ne waɗanda kuma ke fara da Abdullah, Abdullah Ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Amr ibn al-As. Ana kiran su al-abadila. An karɓi hadisi daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi ya ce: waqtu zuhri idza zalat ash-shams. Lokacin sallah azhar shine idan rana ta karkata. Da zaran rana ta bar tsakiya, ta bar tsakiyar sararin samaniya, ta karkata zuwa yamma, to shikenan lokacin azhar ya riga ya shigo. Ba ruwanka da duba agogo cewa ƙarfe 1 ta yi, ƙarfe 2 ta yi, 1:30 ne, 12 da kwata ne, matuƙar rana ta bar tsakiya to lokacin azhar ya yi. Wannan kuma akan samu bambanci daga yanayi, daga cikin yanayin shekara zuwa wani yanayi din. A wani lokacin za a ga rana daidai 12:30 ne take barin tsakiya, wani lokacin ɗaya saura kwata ko ɗaya saura ashirin, wani lokacin 12 da kwata ma rana ta bar tsakiya. To da zaran ta bar tsakiya ɗin nan, ko da agogon ka na nuna 12 da kwata lokacin sallar azhar yayi, sai kawai a yi kiran sallah. Wannan shine abin da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta koyar. Saboda haka babu wani dalili na kafewa akan cewa sai ƙarfe kaza, cewa ba za mu yi sallah ba sai ƙarfe 2 ta yi, wannan tura mulkin mallaka ne suka gadar mana. Babu shi a qur'anance ko a hadisance ko wani littafin fiqh da ke wannan ba. Waqtu zuhri idza zalat ash-shamsu wa kana dhillu ar-rajuli ka tulihi. Haka zai ta kasancewa har ya zuwa lokacin da inuwar mutum za ta kasance kamar tsawonsa. Wa kana zillu rajuli ka tulihi, har ya zuwa lokacin da inuwar mutum za ta zanto daidai da tsawonsa inda za a auna. Ma lam yahdur waqtul asr, a daidai lokacin da la'asar ba ta riga ta kammala shigowa ba kenan. Wa waqtul asr, lokacin sallar la'asar kuwa ma lam tasfarra shamsu, shine matuƙar rana ba ta riga ta yi fatsi fatsi ba, masu ma'ana matuƙar ba ta riga ta fara yin ruwan ɗorowa yalo ba, to wannan lokacin la'asar kenan. Abin nufi dai lokacin azhar idan rana ta bar tsakiya, daga nan lokacin ta ne har ya zuwa lokacin da inuwar komai za ta yi daidai da shi. Daidai in ka tsaya a rana, idan aka kawo auna tsawon inuwarka da wani tef, za a duba da tsawon jikinka daidai wa daida. To tun daga lokacin da zuwa yanzu wannan lokacin azhar ne. Da zaran an zo daidai lokacin da inuwarka ta daidai da tsawonka, to kuma la'asar ta shigo. Muhtarin azhar na karewa, sai kuma muhtarin la'asar shi kuma sai ya shigo. To da wannan ya zo inuwarka ta daidai da tsawonka, to lokacin la'asar ya fara kenan.
Daga nan har ya zuwa lokacin da rana za ta canja ta zanto ta daina fari ta zama yalo. To a daidai wannan lokaci shine inda za a auna inuwarka za ta kai tsawon jikinka sau biyu. To wannan shine ƙarshen muhtari na la'asar. Abin da ya biyo baya kuma an shiga lokacin laruri kenan. Kun fahimta da kyau? Wa waqtu salati al-maghrib ma lam yajid as-shafaq. Lokacin sallar magriba kuma matuƙar shafaki bai kuya ba. Abin da ake kira da shafaki shine jaje jaje da muke gani a yamma bayan faduwar rana. Wannan jan yakan ɗauki lokaci. Mafi ƙarancin abin da yake ɗauka awa ɗaya kafin ya gama ɓacewa. Ɓacewa wato tun daga lokacin da rana ta faɗi har ya zuwa lokacin da za mu daina ganin shi, abin da ke tsakanin nan duk lokacin sallar magriba ne. Malam yajibi shafaqu. To kaga wannan shine ra'ayin jumhurin malamai. Shine ra'ayin Abu Hanifa, shine ra'ayin Ahmad bin Hanbal, shine ra'ayin Imam Shafi. Malikiya suka saba akan wannan, suka ce shi lokacin magriba shine qadru ma tusalla fihi ba'da iktimali shurutiha. Gurgudan mintunan da ake sallata shine gurgudan lokacin muftarinta. Daga lokacin da rana ta faɗi sai mu ɗauka yin alwalarka da kammala alwala da kammala sallah zai ɗauki minti nawa? 15, mukaddar ko 20, da kama ruwa da alwala da yin sallar minti 20. To daga lokacin da rana ta faɗi aka samu minti 20, to muktarinta ya kare a wajen malaman malikiya. Amma a wurin waɗancan suka ce a'a, muktari har yanzu yana nan har sai shafaki ya koyi sannan muktari ya kau. Saboda annabi ya ce waqtul maghribi ma lam yajid shafaqu. Kun fahimta da kyau? Matukar dai shafaki ne koyi ba, to wannan shine lokacin magriba. Wa waqtu salati al-isha ila nisfi al-layl al-awsat. Lokacin sallar isha'i kuwa wato da zaran shafaki ya ɓuya har ya zuwa ga nisfin laili al-awsat, rabin dare na tsakiya. Abin da yake nufi a kasa dare kashi biyu, to rabin farko ɗin nan wannan shine ƙarshen lokaci na wato ainihin sallar isha'i. Da zaran shafaki ya buya lokacin isha'i yayi, to zai ci gaba da nutsuwa da wanzuwa har ya zuwa lokacin da zaka raba dare tsakiya. To ta yaya zaka gane raba dare tsakiya kuma? Shine ka kaddara yaushe rana ta faɗi, yaushe alfijir yake to, yaushe rana ta faɗi, yaushe alfijir yake to. To sai kaga awa nawa ne, kaddara awa 10 ne. To kaga da zaran ka ƙirga awa 5 bayan faɗuwar rana, wato lokacin isha'i ya riga ya kare kenan. An fahimta ko? Idan ya kai awa 12, da zaran ka ƙirga awa 6 lokacin isha'i ya wuce kenan. Idan awa 9 ne, da zaran ka yi awa 4:30 lokacin isha'i ya wuce kenan. Eh, har larurin ba. Ba shi ne abin da kake so gani ba? Har larurin ba. To ke yasa sai malamai suka yi saɓani cewa to wannan lokacin da annabi ya bayyana muktari ne ko laruri ne? Waɗansu malaman suka ce eh, sai suka maganganu guda uku. Waɗansu malaman suka ce lokacin isha'i dai yana karewa da zaran kashi 1/3 na dare ya wuce. Inda dare zai awa 9 akai awa 3 lokacin isha'i ya wuce. Waɗansu suka ce zuwa rabin dare, waɗansu suka ce a har sai alfijir ya keto. To mu a maliki ya ce har sai alfijir ya keto. Waɗanda suka saba kuma suka ce rabin dare in yi to lokacin isha'i ya wuce. Suka ce shine abin da annabi faɗa ila nisfil laylil awsat. Wato rabin dare na farko sai aka fassara shi da shine al-awsat, a maimakon a ce al-awwal kenan. Wa waqtu salati subhi, ina suka ce wai da aka ce nisfil laylil awsat ai kaso uku ne aka yi wadara, ga kashi ɗayan farko, ga kashi biyun farko, ga kashi uku. To idan ka ɗauki ɗayan farko, ɗaya na biyu ba sai ka raba shi nawa? Tsakiya kenan, ya zama nisfil laylil awsat kenan. Al-layl al-awsat wato wanda na tsakiya sai ka raba shi rabi. To in ka hada ba rabi ba kenan, tun da nan da rabi nan da rabi, wata hanyar da za ta ce a abin da haka. Wa waqtu salati subhi min tulu'i al-fajr ma lam tatlu ash-shams. Lokacin sallar asubahi kuma shine daga lokacin da alfijir ya keto ma lam tatlu ash-shams, matuƙar dare na ba ta fito ba. Tun daga lokacin da alfijir ya keto har ya zuwa lokacin da za ta fito, to wannan lokacin asubahi kenan. Da zaran ta fito lokacin asubahi ya fito kenan. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya rawaito shi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Eh.
Kamar wani lokaci ana sallah ƙarfe wata ce rana ta yi zafi sai a koma ɗaya.
Eh. Eh.
Idan ma kira rana ta ƙara zafi sai a koma ɗaya.
Eh.
Wannan ƙara da aka
Yana cewa wata rana ana sallah zuwa ƙarfe 1, to sai kuma rana sai a ce rana ta zafi sai a koma 1:15, wani lokaci a koma 1:30. Sunna aka idan an yaka.
Annabi sai idan ana zafi da yawa ku jinkirta azhar. Ya kamata ba ma ƙarfe 1:30 ba, kai ƙarfe 2 ma ko 2 da kwata. Da annabi ya ce abridu, hadisin zai zo nan gaba. Wannan shine sunna. Saboda haka mu makale cewa ƙarfe 1, mu Ahlus sunna ne ƙarfe 1. Yan bid'a suna suke ne ƙarfe 2. Ahlus sunna kawai in rana ta bar tsakiya, ana lokacin hutu ta bar tsakiya, kawai ku yi sallar azhar ko sha biyu da kwata ne. In aka zo ana cikin zafi mai tsanani, ku kai ko 2:30. Sai ne an yanki da sunna. Na'am.
Tambaya na kan maganar da Malikiya suka yi na maganar magariba.
Eh, kadar masu sallafi. Eh.
Ba mu saba ma maganar manzo Allah ba kenan.
A'a, ba za a ce an saba maganar manzon Allah ba, tunda ijtihadi akai. Yanzu kaga abin da suke cewa su malaman malikiya, suka ce wannan hadisin yana mana bayanin lokuta ne na muktari, bai mana maganar lokacin laruri ba. To amma inda waɗancan suka yi masa raddi, suka ce to ƙarshen jumla wa waqtu salati subhi min tulu ila fajri, sai ce ne malam tatul ishamsu. Yanzu daga alfajr yake to har zuwa lokacin fa har zuwa lokacin huɗu rana duk muktari ne. To yake larurin yake, yake larurin yake kenan? Suka ce annabi ya magana ne kan lokuta gaba ɗayan su. To dan saboda haka daga cikin irin wannan masu ra'ayi ko masu wannan fahimta, su suna ganin cewa da zaran inuwar ka ta yi daidai da kai, to shi kenan tun daga lokacin da rana ta bar tsakiyar zuwa lokacin da inuwar ka za ta daidai da kai, azhar duk kana cikin ta. Da zaran inuwar ka ta karu, tsawon inuwar ka ya fi tsawon jikinka har da karin kwata ko 1/3 aka samu kari akan haka, to lokacin azhar ya fita. Suka ce in za ka yi yanzu ka bayi kenan za ka yi. Suka ce duk bayanin da annabi ya yi bayanin lokaci ne gaba ɗaya. Kuma hadisi yana nan wanda annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da rana bar tsakiya malaika Jibril ya zo masa, rana na barin tsakiya sai ke tashi mai azhar. Ya tafi, da aka jima inuwa na yin daidai da mutum kuma sai ke tashi mai la'asar. Ya tafi, rana na faɗuwa ya dawo yake tashi mai magariba. Ya tafi, shafaki na buya ya dawo yake tashi ko mai isha'i. Ya tafi, wato alfijir na ketowa kuma ya zo yake tashi ko mai sallar asuba. A yau kenan wace gari da zai dawo bai zo ba lokacin da alfijir yake to, sai bayan gari ya fara sha ya kusa wayewa yake tafi mai asuba. Da lokacin azhar yayi bai zo ba lokacin da rana ta karkata da tsakiya, sai lokacin da daidai ina mutum ta daidai da shi, sannan annabi ce ta tafi ko mai azhar. Da annabi ya ce malaika kai ce masa tafi mai azhar. Sannan da asar ta yi bai zo ba lokacin da inuwar mutum ta daidai da shi, sai lokacin da inuwa ta daidai da rabin da abin da ɗinka da inuwar ka sau biyu, sannan sai kuma ya zo ya jikinka sau biyu, sannan ya ce tafi mai asar. Da ya zo magariba sai can dab da shafaki ya kusa bacewa yake tafi mai magariba. Isha'i kuma da aka zo rabin dare yake tafi mai isha'i. Sai ce masa tsakanin wannan na jiya da na yau to shi ne lokutan sallah. To abin da ya zo bayan wannan ba, abin da ya zo bayan wannan ta zama mai ya ce wannan tsakanin ababen nan guda biyu shine lokutan sallah. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To amma sai dai la'asar ta samu ƙari akan wannan, domin annabi ya ce duk wanda a wani hadisin daban, duk wanda ya riski raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi to ya riski ne la'asar. To sai suka ce wannan annabi ya ware ta ne daban, yayi ƙari akan ta. In za ka yi ƙari akan sauran kuma sai ka samu wani hadisi ke ba kuma. In babu sai ka tsaya a nan inda annabi ya tsaya kuma. An fahimta da kyau? Sallar asuba akwai ta hadisi? To a taƙaice dai wannan na nuna mana cewa addinin musulunci addini ne na kula da lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle ita sallah a bace wajiba akan mummunai wanda aka sanya mata lokaci sananne. Duk musulunci ya haka dan tarbiyyantar ƴaƴansa akan kulawa da lokaci. Lokaci abu ne mai tsada a rayuwa, kar mutum ya bar shi wuce haka. Saboda haka ko da sallah ta kowane yini in mutum ya kiyaye ta, wannan na nuna masa kulawa da lokaci da amfana da lokaci. An fahimta ko? Wala min hadisi Buraida fil asr. Haka Imamu Muslim ya rawaito wani hadisin daban daga hadisin Buraida ibn al-Husayb dangane da sallar la'asar. Annabi yake cewa lokacin sallar la'asar shine wato bayan inuwar mutum ta daidai da shi, wa shamsu, wato annabi na sallar la'asar wa shamsu bayda'u naqiya, alhalin rana bayda tana nan farasal naqiya tatacciyarta, babu wani launi na rawaye rawaye da yake da cikin ta. Kun san rana idan ta tafi faɗuwa launin tana canjawa daga fari ya koma mai yellow kenan. To annabi na sallatin al'asr rana tana farin ta kal, tana farin ta kau, babu wani launi na rawaya rawaya da shiga, shine wa shamsu bayda'u naqiya ma'anar ta kenan.
Wa min hadisi Abi Musa, a hadisin Abu Musa al-Ash'ari ya ce wa shamsu murtafi'atun, a halin rana wato tana nan a tsaye, wato murtafi'atun tana tsaye ba ta riga ta yi kasa ba. Annabi ke sallatul asr sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wannan dai wannan hadisi yana cikin manyan manyan hadisi da ake kafa hujja da su dangane da fayyace lokutan sallah. Illa iyaka zahirin hadisin su jumhurin malamai, mafiya yawan malamai abin da suka ce kenan. A wannan lokuta da aka bayyana nan gurin dan na muktari ne. Waɗanda suka ce a da na muktari da na laruri ne da annabi ya bayyana. Wannan matsala ce ta saɓani. Wa alaikum salam.
Mana kamar bayanin
Eh.
akan maganar sallar idan za a auna tsawon na azhar ya tafi zuwa misali.
Eh. Eh.
Sukan ce za a ƙara ba a dalilin zawa.
Eh. Eh.
To wane ne dalilin zawa ɗin da za a ƙara akan wannan ɗin?
Lokacin da rana ta take tsakiya to a lokacin babu inuwa. Da zaran rana ta bar tsakiya ba za a dan sami inuwa ko? To daga wannan inuwar da aka samu sai ka ƙara daga nan da zaka fara awon abin da zai kai daidai tsawonka. Kaga za ka wuce tsawonka kenan. Shine ba da zillin zawal. Abin da suke nufi kenan.
Idan aka auna ya kai daidai tsawon mutum, kenan mutum da sai a nan sai ɗan suka ƙarawa ya idan dalilin zawa ɗin ya ce.
A wannan fahimtar ba a mai hadisi yake.
Yawwa, to wanda ya kamata a faɗa. Ana kuma ce ne ya cewa wasu suna da kan fahimtar cewa idan ya zama tona haka a azahar ba zai tsaye ba sai ya zama cikin yawan mutum daidai ne. To suna tsammanin cewa kuma suna fara kan cewa hadisin an saka dalilin zawa ɗin.
Idan da za ku yi haƙuri babu mamaki waɗansu hadisan daga wasu ƙara fayyace mana. Wa alaikum salam.
Wajen sallar la'asar da kake da kai bayanin cewa an ƙara mata lokaci.
Eh. Eh, saboda hadisi ne zo na gaba da ya bayani. Ya haƙuri za mu zo kai.
Amma misali a yawan tambaya kai akwai cikin sunan da malamai suke magana.
To.
Idan mace kalan ya ɗauke za ta samu ran sallah a raka'a ko biyar.
Yau biyar. Za ta sallata azhar da.
Za ta samu raka'a biyu da
Eh, wannan shine ra'ayin jumhurin malamai. Malik, Shafi'i, Abu Hanifa. Shine ra'ayin su. Imam Ahmad da ya saba. In ba ƙwaƙwalwa ta haince ni ba, wannan shine abin da ke. Ai wato Imam Ahmad da ya saba kan wannan matsala. Ina ganin wancan hadisi zai tafi nan gurin da zaran abin nan rana ta yi daidai da inuwarka to lokacin azhar ya wuce. Yanzu an shigo la'asar, to idan an shigo la'asar idan ya kasance jini ya ɗauke mata kenan ba za ta sallaci azhar ba. Amma jumhur suka ce a'a, mu muna ɗaukar da cewa laruri na azhar da na la'asar suna yin tarayya, ba sa fita kwata kwata sai in an na azhar dai sai lokaci in ya kware ƙwarai ta yadda ba ki iya yiwa ka sallaci raka'a biyar, amma matuƙar kana lokacin da zaka sallaci raka'a biyar, ma'ana zaka yi hudun azhar zaka samu ɗaya ta la'asar kenan a cikin lokaci kafin abin da haka da azhar da la'asar na kanta kenan. Waɗancan suka ce a tun da dai annabi ke kaza a can za su tsaya, yanzu la'asar ne kawai a kanta. Matsala ce ta saɓani. وعن ابي بكرة الاسلمي رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي العصر ثم يرجع احدنا الى رحله في اقصى المدينه والشمس حية. A gaskiya wa tsakanin waɗannan matsaloli guda biyu wajen fayyace lokaci, ra'ayin jumhur ɗin nan wato yana da matuƙar ƙarfi ƙwarai da gaske. Wannan ra'ayin da ƙarfi, amma na fuka zuwa ga ra'ayin jumhurin malamai. Wallahu a'lam. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli al-asr. Abu Bakr al-Aslami ya ce annabi ya kasance yana sallatan la'asar, thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi fi aqsa al-madinati. Sannan sai ɗayan mu ya koma gidansa, ar-rahlu ila al-maskanu gida kenan. Sai ɗayan mu ya koma gidansa fi aqsa al-madina, can ƙarshen garin Madina. Wa shamsu hayya, kuma lokacin da zai isa gida ya samu rana tana nan a tsaye can. Abin da yake nufi da hayya shine abin da dazu aka ce bayda'u naqiya. Fassarar ne wannan kuma a nan kuma. Ma'ana ya nuna annabi na sallatin la'asar kan lokacin da ke nan da wuri. Tunda har za ka yi sallah a masallacin Annabi ka tafi can unguwar ku a kasa, kuma kana zuwa kuma rana tana nan har yanzu can ba ta riga ta fara yala yala ba. Kun gane ko? Wa kana yastahibbu an yu'akhkhira min al-isha wa kana yakrahu an-nawma qablaha wal hadith ba'da. Annabi ya kasance yana mustahabbantar da a jinkirta sallar isha'i. Sallar isha'i lokacin na shigowa da zarar shafaki jajijajen nan na yamma ya buya, to amma ana buƙatar a dan jinkirta har yi zuwa kamar ƙarfe 9 ko 9:30 ko 10. Annabi ce mustahabi ne haka. Wa kana yakrahu an-nawma qablaha, kuma annabi yana kin yin barci, yana ganin makruhi ne yin barci kafin mutum ya sallaci isha'i, dan jin tsoron kan barci ya rinjaye har ya wuce rabin dare. Wal hadith ba'daha, haka annabi na nuna makruhi ne yana kin yin magana wato surutai na duniya bayan sallar isha'i.
Ana son da zarar an yi sallar isha'i to kuma surutai sun gama, ba a ta hira, ba wani zama gindin mai shayi ko mai balambu, sai ka je gida kuma ka je ka ɗauki wa iyalanka kewa, ku tattauna al'amuran duniya, al'amuran addini, wa ya je makaranta, ya aka yi, aka yi, ka ba da awa 2 kuna hira kai da iyalanka, ka ɗauke mata kewa, ba ta da kowa sai kai. To ne na zuwa kuma wajen mai balangu ko wajen wani mai tsire kana hira ba gaira ba dalili. Ko balantana ko masu zuwa club kuma ko masu zuwa disco night, waɗannan mafi san duniya kenan wanda ba san ma me suke ba, ba san ciwon kansu. Labari haka kawai ma makaruhi, annabi ya nuna makaruhi ne labari haka kawai. Shine malamai suka kayyade suka ce sai fa in neman ilimi, kamar an buɗe wata makarantar dare ta addini ko ta koyar sana'a, wannan sai ka je. Ko kuma dan girmama bako, kayi bako daga wani gari, girmama bako ana buƙatar sa, ko kuma wata maslaha ta addini. Amma har kai ka tafi hira ta shaƙatawa, me aka yi maka a gida? An ɗauke wuta, to dan da za ka dawo maka ji zafin tare. Ne ne kuma sai ka gudu da an ɗauke wuta? Ba haka wani ba. Yanzu da abin ya shafi kowa kenan. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafi alherin ku a duniya shine wanda yake kowa kyautata wa iyalansa. Yace to ni ko na fi ku kyautata wa iyalina. Haka annabi ya faɗa. Yace wanda Allah ya fi so cikin ku mafi alherin ku wanda yafi kowa kyakkyawan mu'amala tsakaninsa da matarsa. Yace to ni ko na fi ku kyakkyawan mu'amala tsakanina da iyalina. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mutum da za a zo a tara dukkan matan a ɗakin wanda ake ɗakin ta zauna a gida. Shugaban halitta da shine shugaban duniya gaba ɗaya. Kai ko ba kai ne ma shugaban unguwar ku ko layin ku ba. Ku ko shugaban dukkan duniya, amma zauna a hira da shi. Wannan tafi, wannan tafi, wannan tafi, har lokacin barci ya sannan ko sai ta tafi ɗakin ta kuma. Kuma gobe ana ɗakin mutum kuma can za a je nan ne dandalin hira. Sallallahu alaihi wasallam. Kuma aka yi tafiya tsakanin da sahabbai. Dama cikin tafiyar akwai ummu na Aisha, lokacin ma an kawo ta tana budurwa tana karama. Sai kuwa sahabbai ku yi gaba, in mutane suka yi gaba sai ce mata sai mu yi tsere da ke. Ta kai tsere sai ta tserewa annabi tunda tana budurwa lokacin nan. Sannan bai ƙyale bai kuma ba, shekaru suka tafi suka tafi suka tafi, an zo an yi hijira Madina, an daɗe an yi kaza, sai aka sake fita wani lokacin kuma. Sai annabi ta sahabbai ku yi gaba, suka yi gaba, ya ce to ko mu sake yin tsere. Ita ta manta da wancan tseren da farko. To yanzu kuma ta fara nauyi, ta fara girma, ba kamar lokacin da aka wata ba tana budurwa tana ji da jikinta. Yanzu kuma ta fara nauyi, da aka yi tsere sai annabi ya tsere mata. Yace kin tuna na rama hadihi bitilka. Ba ma wai yanzu mutum wai wanda zai shawa kuma shi da iyalinsa. Wai duk in yana hira a waje yana cewa yana dariya yana tafawa, wai zai shiga gida kuma sai daure fuska ya fata rai. Wai ba dama ne. Wani ba dama ba. Wai kana daina shi. Ya in banda ma Allah ya kaddara ma mata za su girma mutum ya wani ne ko ba za a yi maka ba. Duk duniya ba wanda ya ganka a wani hali kaɗai ta sai mutum biyu, daga wanda sai ma wanka sai kuma matarka. Su ne kawai za ka ba ka jin nauyin su ganka a wannan halin, amma duk duniya ba kana jin nauyin su ganka a wannan halin. To kuma wani ne kuma an riga an kare ma kallo, wani ne kuma ya sai ga wani sauransu. Ko sarki ne, ko alƙali ne, ko malami ne, ko shugaban kasa ne, ko gwamna ne, ko chairman local government, ko malamin jami'a, ko ma waye. To sai ne ko. ثم يرجع أحدنا إلى رحله في أقصى المدينة والشمس هيا، وكان يستحب أن يؤخر العشاء وأن يؤخر من العشاء، وكان يكره النوم قبلها والحديث بعدها، وكان ينفتل من صلاة الغداة. النبي يا كسنتي ينا كمل سلم الصباح، إذا صلاة الغداة، حين يعرف الرجل جليسه، lokacin da mutum zai gane abokin zaman sa na damansa ko na hagunsa da yake cikin sahu. Wato ka kaddara masallacin Annabi ba lantarki irin namu ba, babu a balbal, ba fitilan kwai. Wato annabi yana kammala sallah daidai lokacin da gari zai yi ta sai da yanzu kalli dama za ka gane, ah wannan malam Zakariya ne, wannan malam Mahmud ne. Ma'ana kaga annabi na tsawaita karatun da kenan. Idan lokaci ya shigo sai fara sallah, baya karewa har sai lokacin da gari zai yi ta sai da mukaddar muna cikin masallacin nan ba fitila, ba wutar lantarki, ba hasken farin wata, zan iya gane waye a dama na waye a gona, ai wannan wani ne, wannan wani ne. Kaga haske ya zo kenan. حتى يعرف الرجل جليسه. وكان يقرأ بالستين. النبي ya kasance yana karanta adadin ayoyi 60 ne ila mi'ati zuwa 100. Wato a cikin rakawoyi guda biyu din, raka'an farko 30, raka'a ta biyu 30, wani lokacin raka'a farko aya 50, raka'a ta biyu kuma aya 50. Wannan fa duk bayan karatun Fatiha kenan. Saboda ita sallar asubahi ana son ai dogon karatu, shine sunna a cikin ta. Dan haka lokacin da za a kawo labarin ta sai ma aka sa masa sunan qira'a, لأن الغالب فيها القراءة. An gane ko aqimu salata li duluki shamsi ila ghasaqi al-layl, sai aka ce wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Dan a nuna maka mabiyin jayin abin da ake cikin ta karatu, sai aka sa maka qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda.
Da haka annabi ke tsawaita dogon karatu a in ka ga yayi gajeren karatu to yayi jinkirin fitowa. Ya zo ya samu masallaci adadin mutanen da aka saba suna zuwa da sun zo, to ba sai ya dogon karatu ba, sai ya ko aya 20 ko 15 ko wani abu makamancin haka. Amma idan ya fito da wuri, an saba kullum masallaci aka yi sallah sahu biyar ko shida, to ya fito da wuri daidai lokacin da sahu biyu ne kawai suka cika, to aka kabbara sai annabi ya dogon karatu yadda har mai barci ya farka ya yi wanka ya alwala ya zo ya samu ana raka'a farko. Wannan shine sunna dan kowa ya samu sallah. Wannan ana gane fiqhul liman in ya kasance yana lura da waɗannan al'amura. Ka shigo masallaci da wuri, akwai wanda wajen da liman ya shigo sai a ta kallon ka ana kallon agogo, ya tayar da sallah kenan. In gaggawa suke yi, to tayar kan amma da su ku tafi har sai sauran sun zo. Ba haka ne ba. Akwai lokacin da kuma za ka zo a makare mutane sun riga sun gama cika, adadin da aka saba zuwa kana ganin sun zo, to wannan sai ka ga daidai yadda ya kama. Wannan shine abin da ya dace da sunna dangane da limami ya lura da halayen mamu. Malamai suka ce mustahabi ne idan ma kana cikin ruku'i ka ce Allahu akbar kai ruku'i, ka ji karan wani, karan kawar wani, alamar takalmi wani na takowa da masallaci, dan yi tsawo da ruku'i dan ya zo samu wannan raka'a. Duk wannan fiqh ne da ake buƙatar liman ya fahimta. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Kace ne?
Sai malam da za a kwatanta wannan hadisi da hadisin Mu'adh bin Jabal inda yake a cikin da aka sanya cikin
Da yake ne? Wannan sallar isha'i ne. Wannan kuma na maganar sallar asuba ne.
na ga kamar su da hadisin wancan wanda idan za ka sallah mutane ko karatu.
Eh,
Ne ne kawai bai ware.
da yake da annabi ke cewa idan zaka sallaci mutane kai ne ka sauƙaƙa, to wannan sauƙaƙawar me kike sauƙaƙawa a wurin annabi? Shine aya 33. In ba haka ba sallar magriba annabi ya karanta suratul A'raf. Aya nawa ce? 200 da wani abu sallar magriba ba. Yanzu idan na jabar suratul A'raf sallar magriba gobe ba ma Musa da gobe kenan, ina da Musa dawo dai ka, amma dai nan kan ba za su zo ba. Annabi ya ja wannan kuma da cewa ake a sauƙaƙa. Kuma an zo sallar asubahi sai ya karanta raka'an farko wa sura kitabun mastur, ta biyu kuma a karanta kamar wannan zai zahawa, ko raka'an farko a karanta ya kana mata sa'a ta kamar ta biyu a karanta wato izawaka. Duka annabi na yin wannan. Amma mu yadda muka saba sauƙaƙawa a ma'aunin mu, mu mai da addinin ne kamar wata al'ada al'ada. Duk a ƙasar Hausa kowa ya haddace ya ake karantawa cikin salloli, in ban da na azhar da na asar tunda akwai yake baka sani ba. Amma in dai kana ƙasar Hausa kake a masallatai na gama gari wanda jama'a wanda ba a damu da kiyaye sunna ba, to da zaran an zo magariba ka san raka'an farko fatiha da ne la zalla, raka'a ta biyu ko fatiha da ne kul huwallahu. To idan an zo kuma sallan a sallan isha'i ba, raka'a ta farko fatiha da ne duha, ta biyu ko fatiha da ne alam nasara. Idan an zo kuma sallan asubahi to raka'an farko fatiha da ne wata mai wa tare, raka'a ta biyu kuma fatiha da ne wajen. Wannan shine aka saba iyaye da kakanni wajen na ba na kaza nake faɗo to sai muka ɗauka wannan shine sauƙaƙawa din.
Ta kara maka lawo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A halin da ake ciki yanzu, su mutanen da ake ga cewa za a iya bin musu waɗannan ƙa'idodin a tafi da su a haka, tunda sun fahimci yadda suna take, wannan hadisai da sauran.
Eh.
Sai ka ga musu ruku a sallar asuba misali, raka'a biyu duk ma da ruku ya ce, tunda ne suke misali. Amma ana fitowa a sallar, sai a fara malam ya kake mana irin wannan dogon karatu.
Kar ka ce komai wace gari sai ka zo sai ka yi gajeren, amma ka hana su tashi ka karanta mata hadisin annabi kai hoton ka ba kowa. Ba shi kenan? Ai kai da karantarwa. Eh, wani galibi mutane sukan yi adawa da abin da ba su sani ba. To amma sai ka karantar da su cewa ga sai da abin yake a sunna. Shi kenan ba za ka kare. In zai kama wato hanyar yaɗa ilimi ce yawanci muke zuwa da ita ko muka jahilce ta wani lokaci. Amma abu ne mai sauƙi, hadisan da ka riga ka sani, misali ka san wannan hadisi ka san wancan, sai ka rubuta su. Ga yanzu zamanin kwamfuta din da ka dinga kwamfuta ko na sai da zai ma naira misali idan ka je business center din a rubuta maka hadisin sai kuma ka rubuta fassarar sa da Hausa, to shi ne sai ai photostat. Idan ka ba mutum uku kai kai da'awa ka samu lada a wajen Allah, ka ce duk wanda ke so kuma ya photostat wajen wani. Gobe ko baka nan idan wani limamin ya zo ya wannan za a masa jidali sai ka ji cikin mamu za a sai kai akwai hadisin annabi. Sai kawai ka samu wakilai, ba wai kullum sai ka tashi da kanka ba. To ana buƙatar ya da ilimi. Wa indahuma min hadisi Jabir. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Jabir dan Abdullah. Wal isha'a ahyanan yuqaddimuha wa ahyanan yu'akhiruha. Sallar isha'i waɗansu lokutan annabi na gabatar da ita yi ta a farkon lokaci, wa ahyanan yu'akhiruha waɗansu lokutan kuma yakan jinkirta ta yi ta a ƙarshen lokaci. Idza ra'ahum ijtama'u ajjala wa idza ra'ahum abta'u akhara.
Ga yadda annabi ke yin sallar isha'i, idza ra'ahum ijtama'u, in ya zo ya samu sahabbai sun cika a masallaci a farkon lokaci, ajjala, to sai ya gaggauta, ma'ana sai ya sallah a farkon lokaci din, ba wai ya gaggauta sallah yayin ta gurguje ba. An gane ko? Wa idza ra'ahum abqa'u akthara, amma idan ya zo masallaci ya ga jama'a ba su cika ba, an saba ana yin sahu biyar ko shida, ya samu sahu ɗaya kawai ya zo, sai annabi ya jinkiri, ba za a fara sallah ba, sai a tsaya a yi jinkiri har sai kowa ya zo sannan sai a ci gaba. To wannan sunnar ta annabi wajen jiran mamu, idan an saba a al'adance kowane masallaci sun san adadin da suke sallah, cewa dai a galibin mafi rinjayen hali akan yi sallah sahu biyar ne, ba mamaki ya karu wata rana mutane an yi baki, ba mamaki ya ragu wata rana waɗansu sun tafi waɗansu uzurorin su, amma mafi rinjayen hali, mafi rinjayen faruwa sahu biyar. To a irin wannan hali in an zo an samu sahu biyu, sahu uku, sai a ɗan yi jinkiri sauran, an samu wani sai a fara sallah, sauran ka zo su samu daga baya sallah ba ta kuɓuce musu gaba ɗaya. To shi yasa dalili da wannan, shi yasa suke cewa a ce kenan babu wata dama da za a bayar mutum da za a ce wato har in dai an yi aiki da sunna a masallaci, a ce an gama sallah bai samu ba, an samu taron jama'a da har za su wuce jama'a ta biyu. Shi yasa da yawa da cikin malamai suka karhanta jama'a ta biyu a masallaci, cewa matuƙar an yi jam'in farko to makaruhi ne waɗansu su zo su na biyu. Domin misali an jira su su zo ba, ya mana kenan sun ba ta lokaci kenan, da tunda sun ba ta lokaci dan me kuma za su sake jami'i bayan an riga an yi jami'i, su tafi gidan kowa ya tafi kadai kuma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kada ma na wani lokaci kuma na kun ne ta liman ba. In an sa ƙarfe kaza da rabi ne, rabin yayi ba su zaɓin liman ne.
A to wannan kuma koyarwa ke buƙata. Ba wai a nan garin kaɗai ba, ko ina za a ga mamu wanda aka rubuta aka ce za a riƙa sallah ƙarfe 1:30, to da zaran ɗaya ne ta ba ta afuwa. To wannan sai a karantar da mutane sunna sosai. Cewa na farko ana jiran liman idan bai zo ba, kila yana da wani uzuri, kila rashin lafiya, kila kaza, kila ya tashi a makare, kila kaza. Duk wannan sai a jira, Allah kalli a kara masa minti 5 akan lokaci. Idan an kara minti 5 da aka daga cikin lokacin, ba wani fita da aka a kara minti 7, a kara menene, wannan ba wani abin da aka yi a ciki. Saboda haka lalle ne mutane ya kasance mun ladabtar da kawunan wajen bin ladabban shari'a. Lokacin da muke jira ɗin ba a fara muke ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan kai alwala daga gidanka ko rumfarka ta kasuwa ka tafi masallaci, kowane tako ɗaya ana ɗaukaka darajanka, ana shafe zunubinka. Da zaran ka shigo masallaci za a rubuta maka ladan ga kanan kawai kana cikin sallah, matuƙar jiran liman kake. Ladan da ake baka tamfar wanda yake cikin sallah duk da baka riga ka shiga ciki ba. Har liman ya fito a yi sallah a gama, ana yin sallama kuma to mala'iku kuma za su dukufa suna cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, suna ce maka wannan kana zaune a masallaci ba za su daina ba har sai in alwalarka ta kare ko in ka harari wani ko ka murguna wani, to sai da ka ya isa ka. To menene na fara dan ka tsaya jiran liman kina masallaci ba za ka ba, ana rubuta maka ladan tamfar kana cikin sallah ne. To irin wannan shine ya kamata abin da za a faɗaitar da jama'a duk lokacin da aka ce ga masallaci ga limami, to a sani fa tunda har muka shugabantar da shi ya jama'a akan abin da yake mafi muhimmanci cikin ibada shine sallah, to shi yana da wani girma na musamman a wajen mu. Kuma nan da muka dawo ba kan zuciya ya sa maka da shi ba, annabi ne yake wanda zai muku sallah wanda ya fi ku kaza, sai muka duba muka ga wani ya fi mu kaza sai muka saki, kaga kun tinka sa muka saki ba san rai ba. Kuma lokacin da muka saki haƙƙinsa ne muka baki, to kuma sai ba shi sauran haƙƙoƙinsa. Ba a kasance ba mu kawai zai shigo muku da liman wani kawai na da abinci mutum yana zuwa gama sallah je ya abin da sai kawai sai aka muka Allah ta da sallah, wani ma kawai kaga na daidaita kawai wani abin da yana kan kudu a daidaita. Da duk wannan na nuna mutane suna buƙatar ladabi, suna buƙatar wato karantar da su addini su fahimce shi. Galibi abin da yasa ake wannan an jahilci al'amuran ne, amma idan aka fahimta za a gyara. To wannan fahimtar kuma dole sai an yi haƙuri. Sai su malamai din farko shine amfanin tura mutane tsantsa akan sunna. Yanzu ka duba wannan hadisi, idza ra'ahum ijtama'u ajjala wa idza ra'ahum abta'u akhara. Yanzu ba ya hujja wannan. والصبح كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس. Sallan asbahi kuwa annabi ya kasance yana sallatar ta bi ghalatin, da duhun dare. Ghalat ragowar duhun dare, alfijir ya keto amma ga duhu, to lokacin annabi ke tayar da sallah. To shine suka ce yaya za ku haɗa wannan da wancan hadisin da yake cewa annabi na kammala sallan asbahi sai mu zai iya gane na gefen sa, kaga ya shawo wannan take. Sai suka ce to wancan yana nuna lokacin kare sallar, wannan kuma yana nuna lokacin fara ta, dan haka ba cin karo da juna. Annabi na farawa tun da duhun dare, baya kammalawa har sai shi har sai gari ya yi ta. To kisa kenan dogon karatun da annabi ke yi.
Haka wani saka wannan hadisin jami na jami wanda yana yin ta'jilin ta'khir ayana ya daga wani magana akan
Eh eh wannan ya kawo ta ne akan isha'i, amma sauran salloli duk za su iya shiga cikin wannan. Amma shi abin da ya gani, abin da annabi ke yawaitawa yana yawaitawa ne a lokacin sallar isha'i. To shi ne ya kawo shi a lokacin sallar isha'i. Amma in ba haka ba lokacin da za ka ga annabi ya ce a sanya ya misali.
Da lokacin magariba wani lokacin za a yi kiran sallar magariba, mutane su tashi su yi ta sallar nafila wacce ake yi kafin yin sallar magariba bayan faduwar rana. Sahabin da wata hadisi yake wani lokacin bayan ka ganka na sallar nafila sai ka ɗauka ko annabi ya gama sallar, an gama sallar magariba ne nafilan bayan magariba su can kuma sai ka gana ikama za a yi magariba. Kaga duk waɗannan hadisi galibi suna cikin Riyadus Salihin. Shi yasa duk masallaci da ake son a fahimci addini, idan aka sa Qur'ani sai a sa hadisi, ana karanta littafin hadisi tsakanin magrib zuwa isha'i ko da sau biyu ne a mako. A samu wani malami mai hazaka, mai hakurin gudanar da jama'a, mai kuma sanya fara da bincike, yana karantawa mutane suna ji. Lokacin da ake karanta hadisan annabi raya zukatan mutane ake. Duk wata damuwa sai ka ga ana wanke maka ita a hankali, wata damuwa sai ka rinka jin kai tsaye ana kulla alaka tsakanin da shi sallallahu alaihi wasallam. To sai ga addinin mutum na gyaruwa gaba ɗaya. Kana tunkaho duk abin da ka sa kan mai da dace ai hadisi ne, kai sai ka san umarnin annabi kake zartarwa, ba wani kila wakala ko kaula ne kenan. An bayyana ko? Wani muslimin min hadisi Abi Musa fa aqama al-fajr hina shakka al-fajr والناس لا يكاد يعرف بعضهم بعضا. يا zo cikin hadisin Muslim daga riwayan Abu Musa al-Ash'ari ya ce fa aqama al-fajr, annabi ya sa mutane sun tsayar da sallar asubahi hina shakka al-fajr, lokacin da al-fajr ya keto. Wannan la yakadu ya'rifu ba'dhum ba'da, daidai lokacin da mutane ba sa iya kusantar ma su gane ƴan uwansu saboda masallacin ba fitila, kaga da duhun dare kenan. Alfajr ya keto ga duhu a lokacin annabi ya tayar, amma baya gama har sai kuma kun zo in kun yi sallama za ku kuna ce da juna, bayan dan kafin ku fara sallama ba ku ce da juna. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال: كنا نصلي المغرب مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فينصرف أحدنا وإنه ليبصر مواقع نبله. Kaga wannan kuma zai nuna mana sallatan magariba da wuri bayan da zaman yake to wanda yake nuna lokacin jinkirta magariba har aina fulfuli. Yace annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wato kunna nusalli magriba. Rafi ibn Khadij ya ce mun kasance muna sallatan magriba ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi. Fa yansarifu ahaduna, ɗayan mu ya tashi ya koma gida, wa innahu la yubsiru mawaqi'a nablihi, lalle a lokacin zai iya gane inda mashin sa ya fada. Da zai ɗauki kibiya ya harba ta zai ga inda ta fada, da zai ɗauki maki ya jefa zai ga inda mashin ya fada bayan an kammala wata sallah. Wannan kuma ana yin magariba da wurin kenan. An gane ko? Sai ha ma abin nan nabli wato maki kenan, na sam kenan. Wato sai da in ka jefa makin ka zaka iya gane ga inda ya fada can wurin. Kaga duk bai shigo da yawa, domin da duk ya shigo ba za ka jefa ka gane shi ba kenan. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aka maka Allah magana ta gabata na magana ne da ta koyar.
Eh,
Ya ba ta ce da kowa
za ka yin nasa masallaci kowa daidai, amma dai annabi ya taɓa zuwa shi da sahabbai an gama sallah, shi da wadansu sahabbai sun yi jinkiri ba su samu sallah ba saboda tafiya da suka yi sun je bayan garin Madina dan biyan wata buƙata. Da suka ga masallaci an yi sallah sai annabi ke kowa tafi gida ya sallarsa. Idan kuma suka yi a masallaci daidai kuma yayi, akwai asar da sahabbai wanda suke yi daidai din, akwai asar da Abdullahi dan Mas'ud da sauransu.
ko ne ba ta
Eh, na'am. Wa alaikum salam.
Wannan da na ingancin wannan hadisi da suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam misali ya yi sallah ɗin sai ya zanto wani ya zo da kuɗi sai kuwa zai taimaki wannan sannan ya samu sai ko wannan ya tafi da sallah
Eh, wato wani mutum ya zo masallaci a makara an gama jami'i, sai annabi cewa zai taimaki wannan ya sallah tare da shi, man yatasaddaqu ala hada fa wa zai wa wannan sadaka ya sa shi sallah. Wannan bai nuna halaccin ne ta jami'i, saboda wannan ya riga ya samu jami'i, yanzu me yake farilla ke ko nafila? Waɗanda suka zo gaba ɗaya su kuma za su da mamu da liman duk ne suke farilla, nan kuma mamu na farilla, wannan na ne na nafila. Kuma sannan annabi ce man yatasaddaqu ala hadha, waye zai wa wannan sadaka? Sai muna ba dole ba sai aka yi masa sadaka, inda an rasa wanda ya tashi ba a ba zai matsa wani ya tashi ba. Kaga sura din ta sha bamban, domin wancan wurin duk sura da sunna su duka, nan kuma mutum ya riga ya sallah su tare da annabi.
Malam da yake wannan sadaka ɗin.
Wannan umarni ne annabi yayi, ba ka iya gano hikima ƙarƙashin sa in ba ya nan tanta cewa ga hikimar kaza ba. Ya sa abin suna sadaka, sadaka kuma nafila ce, in ka ga dama ka in ka ga dama ka ci, wannan kin ku dole sai sun yi sallar nan.
Ba a ga da da kuma zuwa.
Annabi ya ce wa zai masa sadaka, ya tashi ya masa sadaka. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: آتم النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة بالعشاء حتى ذهب عامة الليل، ثم خرج فصلى وقال: إنه لوقتها لولا أن أشق على أمتي.
An karɓo hadisi daga Aisha, Allah ta kare ta a gare ta, sai ce a ataman nabi sallallahu alaihi wa sallama ذات ليلة في العشاء، وترانا النبي يا جنكر تصلى العشاء. أتم بمعنى أدخل في العشاء في وقت الأتمة، وهو وقت ظلام الليل وذهاب الليل ودخول الليل كنا. Annabi ya yi jinkirin isha'i har dare ya shigo a wata rana, hatta zahaba ammatul layli, sai ya fassara shi ya ce hatta zahaba ammatul layli, har da yawa daga cikin wani sashi na dare ya tafi. Ammatul layli bi ma'ana kasirun min al-layli, ba wai aksarul layli ba kenan, ba wai mafi yawan dare ba, a'a, da yawa daga cikin dare ya riga ya tafi, ba riga an shayi ba. Sun makaraja, sannan sai annabi ya fito, wa qala, ya ce innahu la waqtuha laula an ashukka ummata ba ya annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan annabi na nuna ake ita isha'i ma falalan tana cikin aini a jinkirta ta. To amma sai dai in ya zanto akwai musguna wa al'umma, akwai damuwa, waɗansu suna da uzurruka, wani kin daga kasuwa ya zo masallacin ayi isha'i da magariba, magariba da isha'i sannan ya tafi gida, wani kaza wani kaza, to sai ka kiyaye haƙƙin mutane, ba lalle ne sai ka jinkirta ba. Shine abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا اشتد الحر فأبردوا بالصلاة فإن شدة الحر من فيح جهنم. An karbo hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya da mutum Allah tabbata gare shi ya ce idza shadda al-harr, idan zafi ya tsananta, fa abridu bis salati, to ku sanya sallah, fa inna shiddata al-harr min fayhi jahannam, domin tsananin zafi ɗin nan yana cikin tsirri na wutar jahannama. An fahimta ko? Wato hadisi ya tabbata wuta ce ta kai kara zuwa wajen Ubangiji cewa saboda tsananin musiba sashi na kan sashi, saboda tana da ba ta samun tiriri ya dan ta dan samu kiyayewa ita kanta, sai Ubangiji ya mata izini ta yi hutu sau biyu a shekara. Shine tsananin zafi ɗin nan hutun jahannama ne, haka tsananin sanyi ɗin nan irin sanyin jaura wanda ke busar da ganyen itace ma, shi ma hutu ne na wutar jahannama. Hutun fa kawai ba iske ba kawai irin kawai ba iske ba kawai irin tunanin kawai tunanin tukunya haka daga nesa ka ji shi kawai, wannan shi ne fa kafin a je sama zuciya. To saboda wannan lokacin lokaci ne na tsananin zafi na hutun jahannama, to shine hikimar annabi ke to ku sanya ya sallar ku har ku bari zafin ya danyi kasa tukuna. Ka'ida ana tsananin zafi kamar yanzu za ga lokacin da ƙarfe 1 ai rana tana da zafi matuƙa, wani lokacin har 2. To shi yasa abin da mutane za su lura da shi ya kasance zafin ya ɗan ja ko yaya, to wannan sai a ga ƙarfe nawa zai dace da wannan, sai a gyara, sai a yi gaskin. Allah iyaka a masallaci tsakanin liman da ladan kullum alaƙa tana da ƙarfi, da kuma sannan sauran jama'a dan mashawarta ne, ila masallaci kuma akwai kwamiti, to ana lura da lokutan sallah. Da zarar lokaci ya shigo liman zai bayani ko ladan ya bayani, to yaya gashi an samu canjin yanayi, wani lokaci za a canja yanzu? Za a duba hadisi, ba wai za a mai shawaran ka mai shawaran ka ba, hadisi za a duba. Abin da hadisi yake to sai a yi wa mutane jawabi. Jama'a saboda lokaci ya canja, daga nan zuwa kwana 2 masu zuwa za mu canza lokacin sallah zuwa kaza, kuma a je a rubuta sanarwa a kakkaɓe a kofofin masallaci, kowa ya gani cewa daga rana kaza ga watan kaza jibi za mu fara aiki da lokacin sallah ƙarfe kaza, in ta kaza ce ta kaza kuma ƙarfe kaza. Kaga duk wanda ya rasa aiki biyo kuma. In kuma za a samu wani canjin sai ce to jama'a saboda lokaci ya canja ga sanarwa kuma za mu mayar da sallah lokaci kaza, ta kaza ƙarfe kaza, ta kaza ƙarfe kaza. Wannan sai ya koya mana ayyukan tare. Abin da ya sa kuke ganin addinin musulunci wato yakan sha wahala, dukkan duniyar mu muna tsara ta amma ba ma tsara addini. Addinin mu ba ya tsara shi za mu ba, dama akwai tsari cikin sa za mu yi amma ba ma so mu bi. Duk abin da za mu na duniya mai yana da muhimmanci, za mu kiyaye lokaci. In wani mutum ne na duniya za mu kiyaye lokaci, za mu yi kaza. In mutum mu ne na siyasa garga garga kai har masu zuwa kullum da suna kiyaye kansu lokaci, za a da garku karku hadu in disco na kenan. Amma mutane a masallaci kuma ba za su kare kiyaye, ba za su kare martabar lokaci ba, ba za kuma su tsara lokaci ba. Komai yana da gata, musulunci sai rasa gata. A yau in ka buɗe kamfani sai ka mata gata, in ka buɗe rumfar kasuwa sai ka mata gata, duk wanda zaka sa sai ka san ya kware ta fuskar kasuwanci.
Kuma ka san mai amana ne, mai kaza ne, yana da qualification kaza da kaza da kaza, sannan ka tashi rumfar kasuwa tunda kuɗi kake buƙata. Amma idan mutum ya gina katon masallaci ba ruwan sai a bari tumakai suna kwana a ko idan za a samu liman duk inda aka je aka samu wani dan ustazu ko wani ya san shi ina karatun Qur'ani yayi irin karatun allo ɗin nan bai izu 2 ko izu 3 da ya ce Qur'anin ba, bai karanta ahlul Ismail 40 hadis ba, kawai sai ake aka maka Allah ya tawo ana sallah nan gurin. A samu da yara a rinka tara masa yara shikenan ana kato da bulala. Kasan karatun kato da bulala, ga dan shekara 1, ga dan shekara 7, ga dan shekara 10, kuma duk a hada a lokaci guda, ko malamin da bulala a hannunsa da ya ji zai ce kai ku rude, dama cewa ba ta yi ku rude ba ta yi ku karatu ba. Haka iyayen suke ba ruwansu. Amma idan za a yi boko to sai an duba wata makaranta ta dace, wace shahararren nazari ce a garin nan, wace shahararren wata private primary school ce a garin nan, wace shahararren secondary ce za a kai, nawa ake biya. To wannan sai a biya a shekara, a biya 6,000 ne, 7,000 ne, 10,000 ne, duk wannan ana bukatan abin da ake son shi ne na duniya. Amma wancan na lahira kuma sai a kai can gurin wajen ya sai bikatu da bulala, ai kai ku rude, kai ku rude da an jima haka haka ba su iya karatun Qur'anin ba, ba su iya alwala ba, ba su iya ahalari ba da sauransu. Kuma ko wani ya zo shi ma ya buɗe makarantar mai tsari, duk sai su ba su ai wancan malami ne, wannan ma malami ne, ba sa gane quality din, saboda dama ba su lura da qualification tunda addini ne ba ruwansu, kawai a dai kar a ce ba mu yi ba. To dan Allah idan muka ci za mu ɗauki addinin mu haka, dan ma arna kuma lakanta mu kuma sai mu zarge su tukuna, ba sai mun fara zargin kawunan mu ba. Amma in mun ba addinin mu muhimmanci, akwai wanda ya sai mana kallon hannun gaji babu. To mu ɗauka addinin mu shine kan gaba kafin komai. A ko ina an ci gaba, to abin da zai baka mamaki, musulmai miliyan 2 a America suna da tsari, amma ga musulmai a Najeriyanci wajen miliyan 50, miliyan abin da wani abu mu da tsari. Miliyan 2 kaga a America suna da tsarin tattalin arzikin kasa, suna da asibitoci, suna da gonaki na noma, suna da kamfanoni. Aikin musulunci da za a gina masallaci ba a cewa a zo a yi lancin ko a zo ana zagayawa da akwati an rubuta fi sabilillahi da ajami a ko kuɗi a banki, ana kasuwanci, ana komai. Kamar masallacin nan sai kasance yana da gona biyu ma kama kan gona, wannan ta kayan amfanin gona, wannan ta kayan lambu. Idan kakar amfanin gona ta wuce ana noman rani, shi yasa kullum masallaci na da kuɗi a asusunsa. A nan za a ɗauki nauyin liman, a nan za a ɗauki nauyin mai karantar da yara, a nan za a ɗauki nauyin ladan. In kwayaye sun lalace ba za a yi muku bara ba, sai dai a gani fanka ta lalace da yi saboda suna da tsari. In wani ya samu karen tattalin arzikin kasa an kore shi daga aiki, kafin ya samu wani aiki sai a dinga ba shi ɗaukin allowances ya samu kuɗin cin abinci, baya dogara da wannan kuma yana neman aiki. A ji a nema masa aiki. Wani ya samu makaranta baya da kuɗin biyan makaranta sai a biya maki, ko a ce an ba shi rake idan ya fito ya fara aiki zai biya cikin shekaru 5. Duk suna da wannan tsari. Amma tun yake ake addini a nan ƙasar, tun da cewa kuma ya ɗauka addini ya wuce, kowa sai zo fara sai ya watsar, kowa sai zo fara in wani tambal tambal ya zo aka buɗe wata ƙofa sai ya shiga sai ya manta da nan gurin. In mutum ya gama komai ajanda ta duniya, ya gama yawon bariki, tsufa ya kama shi, kasan siyar duniya ko ka mutu ko ka tsufa. Dole wannan guda biyan wato ya tabbata lahu a gare shi, shi dan duniya kenan, ko dai ya mutu ko ya tsufa, dole sai wannan ta faru. Da sai duk mutum ya gama haulagi ya tafi duniya, an daina yayin sa a duniyar cin, sai kuma mutum ya dawo da dan tarbi, ko kuma ana yanzu a lokacin da a rage istighfari. Da kai magana ya hailala ko salama alaikum kace hailala zai wayar da Allah ne bayan duk gurin ya tsayar take. To wallahi ba gata muke wa kanmu ba, duniya ruɗi ce, gar mu ba Allah. Wajibi ne idan muka ba Allah kanmu muka amfana, ba mu kara Allah komai ba. In muka bauta ne masa kuma ba mu rage shi da komai ba, kanmu muka fita. Allah ya tsare mu. Hadisin ƙarshe, wa an Rafi ibn Khadij radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أسبغوا بالصبح فإنه أعظم لأجوركم. أو رواية فإنه أعظم للأجر. أو رواية أسفروا بالفجر فإنه أعظم للأجر. كو أسبغوا كو أسفروا دم أنا كديا أسبغوا بالصبح سلم أصباحي كيف لوكة خسيا gari, wato gari ya fara sha ya kusa wayewa. Fa innahu domin yin haka ɗin nan a'zamu lil ujuri, shi yafi kan ba maladan ku a sallan asubahi. Ma'ana in kun fara sallan asubahi kar ku kare har sai lokacin da gari yayi ta ya kusa wayewa. Wannan shi yafi yawaita ladan ku sama da ake kun fara nan da nan kun kare cikin minti 5 fatiha da kullu ya fatiha da kula wuzu bil falaki ya riga an gama. An bayyana ku jinkirta ta, ma'ana yin dogon karatu har rana har gari yayi sha, to wannan shi yafi girman lada a cikin sallan asubahi. Ko kai kaɗai za ka yi masallaci ya kuɓuce maka haka ya kamata kai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, a cikin da yake game da bayanin haila.
Eh. Eh.
Da yan tambayar na son yi tambaya akan matsalar da lokaci ya yawa.
Ya kware.
Wato akwai bayani da kuma da suke suka yi cewa tsakanin wannan sarki da wannan sarki akalla sun a samu kamsata ashar yau ba.
Eh.
To shin wannan akwai wani nasi ne dangane da wannan ko kuwa?
Ijtihadi. Cewa tsakanin yankewar haila ta farko kafin haila ta biyu ta zo, sarkin da yake shiga tsakiya lallai a samu kwana 15.
Ba haka ba ne ba? Idan kwana bai kai 15 ba, suka ce wannan hailan ta biyu da ta zo cikon na farko ne. Ba nufin da ya nuna haka. Ijtihadi ne na malamai, ko da a malikiya ba ijma'i suka yi ba. Tunda inda ijma'i suka yi, yaya aka Imam Qurtubi lokacin da ya zo wajen fassara wal mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, cewa mace idan an sake ta za ta yi tsarki uku. Sai ke bayanin cikin kwana nawa ne za a iya yin tsarki uku. Har a ga waɗansu ce dole sai an yi wata 3, waɗansu ce wata 2 da rabi, waɗansu ce wata 1. Aka tambayi wani malami, yanzu mace za ta iya yin tsarki uku a cikin wata 1 da rabi ko wata 2? Yake ku tambayi mata, su abin ya shafa, in sun ce ana iya yi to ana iya yi. To kaga idan aka haka, yan tsakanin na farko da na biyu za a samu kwana 15 kenan. Wannan tana da kwana ko an ce a wata 1 za a yi tsarki uku ko a wata 1 da rabi. Kaga ba za a samu wannan kwana 15 din ba. Kai kuma dan malikiya ne, yana nan cikin tafsirin Qurtubi. Ka fahimta da kyau? Saboda haka mas'ala ce ijtihadiyya, shi yasa kawai da yawa daga cikin malamai suka ce in kana so ka huta babin haila to ka tsaya kan hadisi damul haid lawn aswad yu'rafu, damul aswad yu'rafu. Wannan sifar da Annabi faɗa, in ka ganta da jini shikenan zama haila, in ba ganta ba shikenan. Kaddara a ce in ya ga kwana 15 nabiyin ya zama sabuwar haila, wancan kuma daban. In bai kai ba kuma cikon wancan ne. Menene ƙarshen sakamakon? Duk dai ne to sai ne kuma me ƙarshen sakamakon da za a samu? An ce in ya kai kwana 15 to wannan nabin ya zama haila, in bai kai kwana 15 ba ثم الى الأول وغنى kaza kaza duk dai kowanne haila ne. In ma an ce a wancan biki ne, wancan kaza ne, ƙarshen dai mutum ga shine dai ba za a yi sallah ba, ba za a yi azumi ba, ba za a yi kaza ba. Na
Malam ina son menene kuma ne da wasu irin da shafi tsakanin magariba da isha ta shiga magariba kuma ta ainihin hada isha ta bakwai.
a haɗa guda biyu?
Eh, kuma ba ruwa ba ko da ake sallah masallaci da
Shi'a ne, shi'a ne suke haka. Su shi'a a yau idan ka je Iran za ka samu sau uku ake yin sallah. Azhar da la'asar za a haɗa su da juna a yi su lokaci guda, magariba isha a yi su lokaci guda, asubahi a yi lokaci guda, shi kenan an gama. Ba ruwa, ba wani jin tsoro, ba wani tabo, ba duhu, ba komai, tsaban ya saba wa annabi. Saboda haka duk wanda suke yin shi'a ne. Me kake? A mai tafiya kun kuma yana magana ba wani dalili. Mai tafiya ai kuma wannan naki daban. Amma wannan suna zaune zaman gida ba wani dalili.
Malam wancan hadisin ma da yake magana kan hada sallah azhar da aka ba ruwa ake ne.
Wannan hadisin Muslim kenan, Abdullahi da Abbas. To nawa annabi? To. Su kuma su nawa suka yi? To ba adadi, kullum kawai aikin su kenan.
Ya wai koyi suke so da su ga.
Ya kuma ya faru ko ɗaya ba sai kai so ɗaya ba shi kenan ka gama sallah.
Wannan kamar malam.
Ko Albani ya shafa Nasir Albani da wasu malamai da suka tafi akan doron wannan hadisin suka ce in kana so kai koyi da annabi ka ce ka kafa wajen da wannan hadisin ya zanto kila a shekara ka yi sau ɗaya ko sau biyu. Kar ka mai da shi wani aiki na yau da gobe, da zaran ka yi yau da gobe ka saba hadisin abin da shi kansa hadisin yake. An fahimta ko? Sun ce a duk komai idan kuka lura duk abin da wato sunan annabi ta tabbatar su a suna rufe shi. Kaga almasu ala kufaini asali akwai shi a shari'a, mun karanta hadisan su sun wuce, lokaci kaza da lokaci kaza ga yanayin yadda za a yi. Su akwai shafa suke ba ruwansu da wanke kafa, ko wace jiya suka alwala shafa za su ba waje da hufi ba, kamar ba komai haka za a shafe ta, za a ba za a wanke ta ba. To sai mu ai kira sallah sannan sai mu ci gaba da tambayoyin ko tun da lokaci ya riga ya cika. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wanda ke hannu mai tambayan farko abin da ke cewa menene hukuncin wato barin gashin gemu a shari'a. Barin gashin gemu a shari'a hukuncin sa wajibi. Kada mutane su ji an ce sunna su ɗauka abin da ake nufi sunna abin da ba wajibi ba. Kalmar sunna tana da ma'anoni daban-daban. Kalmar sunna shahararriyar ma'anarta shine tafarkin da annabi ya rayu a kai. Cikin tafarkin da annabi ya rayu a kai ɗin nan kaga sallah na ciki, sallah ko wajibi, zakka na ciki wajibi ce, sallan jam'i na ciki kuma wajibi ce. Dan Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wallahi na ga wani cikin sahabban annabi ba shi da lafiya, amma mutum biyu za su riko su tallafo kafaɗinsa dama da hagu har sai sun shigo da shi masallaci sun tsayar da shi cikin sahu, turmutsuwar jama'a ne zai tsayar da shi. Yace dan haka sallan jama'a wajibi ce. Sai ce ko kiyaye sunnar annabi ku fa law taraktum sunnata nabiyyikum la dalaltum, da ake za ku ƙyale sunnar annabi ku da kun fata. Me yake nufi da sunna a nan? Wajibi. Sannan annabi ce alaikum bi sunnati Wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Ya annabi ke nufi da sunnar nan gurin? Duka abubuwan da ya zo da suna addini, aqida, sallah, azumi, duk sun shiga cikin sunna a nan gurin. Da haka idan an ce gemu sunna ne, ba wai ana nufin musabi ba. In ka ga dama ka tsaya, in ka ga dama ka aski, abu ne wanda yake wajibi a ka'idar shari'ar musulunci. Kun fahimta ko? Sannan kuma annabi ya yi umarni a cikin hadisin Bukhari, u'ful liha wa qussu shawari. U'ful liha, al-liha shine gemu. Annabi ce ku cika gemu kuma amma gashin baki ku gagarce. Wato sunna wajen gashin baki shine mutum ya rage tsawon sa baya aske shi gaba ɗaya ba. Gemu kuma sunna sa shine ka cika shi. To idan aka ce gemu ya haɗa dukkan gashin da ke fitowa na saje, wato akan kuma tunka kenan dama da hagu da kuma na haɓa ɗin, duk shine ake kira da suna lihiya a larabci. A Hausa ne muke cewa wannan saje, wannan gemu, amma a Hausance idan ka a larabci in kace lihiya ya shafi duka. Da haka idan mutum ya aske sajen dama da sajen hagu ya bar gemu nan gurin, yanzu ya tsayar da rabin gemu kenan, ya aske rabi ya bar rabi kenan. An fahimta da kyau? A'a. To wannan tsayar da gemu wajibi ne saboda hadisai da suka zo kan maganar gemu sun kai hadisai 40 daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Aisha take cewa cikin wani asar nata, yabo ya tabbata ga ubangijin da ya girmama maza da me da gemu, girmama tsakanin maza da mata, ko maza ya sa musu gemu. Wato sai kace babbar siffar da ake a gane tsakanin mace da namiji shine wannan gashi na fuska. Sai fa in Allah bai maka baiwar ba, akwai mutumin da yake shagiri, shi haka Allah yake baya da wannan gashin, wannan baya da laifi a wurin Allah. Amma mutumin da akwai shi ya aske, to wannan kamar wata muhawala ce ta gayyiru khalqin lahi. Da ke dan ke cewa wala umanniyannahum wala amarnahum fala yubtikunna azanul anami wala amarnahum fala yughayyirunna khalqallah. Sai na umarci sun canja wato halittar Allah, shine suka ce a ta aske gemu umarni ke din kenan dan mutum ya canja halittar da Allah ya masa. Saboda haka baiwa ce mai girman gaske. Ko ya kake da gemu sai da kana da kamala, ko ya kuma ka aske sai kuma ka rasa wannan kamala din. Ya kamata ku fahimci wannan da kyau. To sai dai masu aiki na kawai
Rashin tayi wanda ya ce
ya kamata ya cika tunda annabi ta o kulliha. Sai dai waɗanda suke aiki na 'yan sanda ko waɗanda suke aiki na soja ko dukkan wani aiki na gwamnati wanda tsari ne irin na sakilarin na ƙasar nan ya nuna cewa ba za a tsayar da gemu ba, sai larura ta sa kana irin wannan aikin, to wannan kuma ba lallai ne za a matsa maka a ce sai ka tsayar ba. Sai dai kawai abin da za mu ce wato kira zuwa ga al'ummar musulmanmu da suke cikin wannan manyan ayyukan har a samu wata rana wani shugaban kasan ya yi dikiri din da yake kowa ma ya tsayar da gemunsa. Ga shi da Castro na dan communism ne, dan socialism ne, bai ma ba ruwan da addini, amma gemu har nan gurin. Ba haka ba ne ba? Kuma sun yi Amerika ba kuma suna tsayar da gemu in suna so. Kuma sojojin Isra'ila kuma duk suna tsayarwa, duk kowane kafiri ma na tsayarwa in yana so, ba wanda yake doka ce sai a nan ƙasar karsa da ina aka samu.
Ana kasan da ma wani ya ce ba doka ba ne.
Doka ce.
Ina da mun ake yin wannan muhawara ne. Wanda ya wannan magana ma a cikin kotu ko insha Allah akwai wasu da sun mutane wanda ke wannan muna ce wannan magana ce.
Yace ba doka ba ne ba.
Shi ba doka ba ne.
To da haka ne kaga mutum ba da uzuri kenan.
Assalamu alaikum.
Matukar ba doka ba ne ba mutum ba da uzuri.
Assalamu alaikum. Doka ne domin ni na aikin farko. Saboda haka doka ne sai dai a laifi ne ba doka ba. Amma bayan laifi dukkan wanda ake wani farko ta fannin masu doka ne. Sai ma sa a kore gaba da ta sun ka kawai gini.
Ya kamata dai ku fayyace in kun san hukuncin sai ku sai da za ku mu'amalanci abu. Mun ci ko doka ne ko ba doka ba ne, wannan kuma ajiya binciko daga baya. Amma dai ga ina ba da mene ne yake a shari'ance. An fahimta ko? Shi ne dace maka sai mu kwalkwalo sai amma gemu ba za mu taba ba. Haram. Wala kalam wahid ba wala ne haram.
Akara maka Allah. Kamar kuma da nan da
Haka wannan kuma ai nan jama'a su danu. Dan kasancewar Saudiya ta rasu danu akwai danu da yawa cikin su.
wanda duk sai ta ce za su kama wa hin ta ba su da ta ta.
Amma na buga misali da nagarin ne. A to kuma wannan ai kaga akwai na ana samun irin waɗannan. Me hukuncin yin addu'a tsakanin zaman da ake yin tsakanin hutuba guda biyu ranar Juma'a? Idan an yi hutuba ta farko liman ya zauna kafin ya tashi kawo ta biyu kuma sai a addu'a. Hukuncin ta bid'a ne. An fahimta ko? Ba wata addu'a da ake shiru kawai ake. Alfasal bayan da hutu da bayan bis sukuti shiru kawai za a yi. Kun fahimta da kyau? Akwai hadisin da annabi ke cewa lokacin da liman ya hau minbari har ya zuwa lokacin za a tayar da sallah akwai wata sa'a da idan bawa ya dace ya roki Allah, Allah zai ansa masa. Haka annabi ya bari itlaqan da zaran liman ya hau kan minbari har ya zuwa lokacin da ya tayar da sallah idan kai addu'a ka dace da wannan lokacin.
Amma a ce ka iyakance ba za ka yi ba sai tsakanin huɗu ba guda biyu, wannan bai tabbatar da sunnar Annabi ba. Dan wannan huɗu ba guda biyu kawai abin da ake buƙata yi shiru, ko shi liman da aka ce yayi cewa kai yayi shiru, shi yasa wadansu malaman suka ce ai liman ba sai ya zauna ba, idan yana tsayen sa ya zo ƙarshen huɗu ba farko sai dai shiru, sai kuma aka gama ce alhamdulillah ya ci gaba da biyu yayi, ko zaman ba ba ce sai yayi ba dole in ya zauna ko ba laifi ba. Sai su yi duk wannan umarnin da suke duk ba a cikin sunna. Akwai waɗansu bidiyoyi da limamai ke yi a cikin hudubar juma'a. Yana daga cikin bid'a ta fuskar huduba mutum yi ta doguwa ko zai sallah ya gajeruwa. Annabi ya ce fiqhul liman shine daga ya huduba ba tsawo ya yi doguwar sallah. To idan liman ya aka saba to kaga bai nuna fahimtar sa ba kenan. Sannan daga cikin kuma akwai wanda kullum suka zo sai sun karanta inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i. Daukan wannan a matsayin kullum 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 duk huduba shi ma bid'a ne. Sun malamai sun yi bayani akan wannan. Sannan wannan umarnin da suke yi cewa da an gama huɗu ta farko fastar zuwa da lakum wa huwa yasjud lakum innahu huwal ka kamar umarni suke ba mutane ko ya addu'a a lokacin, ko annabi bai ce addu'a ba a lokacin. Ko menene muka shiga na tsarin ibadar mu ya ina bukatan tace al'amuran da dora su bisa ga yadda suke a cikin hadisi, saboda yawanci al'ada ta kuɗe da addini, abin da aka saba yadda gobe sai a mayar da shi addini ƙarfi da yaji, to yana bukatan kuma gyara wannan kuma sai a hankali. Kuma dan kasancewar an samu liman yana waɗannan ɗaiɗaikun bidiyoyi ɗaya biyu uku, wannan ba shi ke hana cewa a ce a ba za a bi shi sallah ba tunda yana bid'a ya bid'a ɗaya ya ta biyu. Wannan duk wanda gwargwadon ƙarancin karatun gwargwadon yadda zaka shiga bid'a, kana kara karatu kuma kana kara mai santa. Yanzu yau mutum yana wata bid'a sai gobe zai ga hadisi kuma kai da cewa bid'a ne, sai a yaya sai a gyara, ba a cewa na baya ya wuce gaba ɗaya. Inda yake illa mutum ya san bid'a ne ya kafa ya ce sai an yi, to wannan rigima ce. Amma da san bid'a ba ne na yi ba da laifin komai, wanda yake sallah ba da laifin komai, daga ranar da ya zo a shi kenan sai gyara, ba wani abu. To inda matsalar mutanen mu suke ba ta kan gyara, wai sai ga tun da na ina yi yanzu kenan na yi kuskure, ko kuma abin da babana yayi yanzu kana nufin babana yayi kuskure kenan, a tunda malami na wannan yayi kuskure kenan, malam yayi kuskure kenan, ba wanda yake yayi kuskure. Kai yanzu da ka sani kai ki daina wa kai ne ke kuskure, shi bai sani ba. Tilka ummatan kad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'maluna. Ba wanda zai tambaye ka me yayi, kan ana masa fatan Ubangiji ya karɓa. Waɗansu sahabbai sun mutu suna shan giya kafin a saukar da haramcin ta, Allah ba zai kama su da laifin komai ba. Amma duk wanda aka saukar da haramcin ta kuma ya ci gaba da shafa suna da laifi. To abin da mutane ya kamata su lura da shi kenan. Kuma har kullum abin da nake karaja hankalin yan uwanmu, duk wanda ya fahimci wani abu na hadisi ya gane cewa kaza daidai ne, so wani suna kuskure, ba yau wannan na nufin shikenan ka samu miza akan saboda zaka wulaƙanta da mutum. Burin ka a karɓi sunnar aiki da ita, ba burin ka cewa ni ne na fito da abin ba. To sai ka bi hanyar da za a karɓa din cikin ruwan sanyi. Yadda ka gano kuskure na, ni ma tana sai in gano naka, yadda na gano naka kama ana na magana za ka gano nawa, yadda ka dinga neman ilimi muke, yadda in na faɗi naka zaka jure, to ni ma in ka faɗi naka kenan sai in jure. Amma in nace ni zan faɗa dole ka jure, kuma kai ka faɗa ba za ka jure ba, to ya za a haka? Ina ba kun fahimta da kyau. Har kullum in muka dasa rayuwar mu kan ilimi, mun riga mun huta da matsaloli masu yawa. Ilimi ikhlas, ikhlasi shine yin abu dan Allah, ba dan ka burge wani ko dan ka ba wani haushi ba. Komin kyan aiki in dai a zuci Allah ya leka kai dan ka burge wani, wallahi baka da lada kowa ta auren Allah. Haka kuma in kai dan ka muna nama wani, dan wani ya ji haushi ka furta saki, baka da lada komai a wajen Allah. Sai kai duk marar da ilimin jama'a suna ta amfana da shi su shiga aljanna waye gari ko baka samu komai ba kyawa. Saboda sai sun kyakkyawa, sun saurari ka da kyakkyawan niyya, kowa ya ji abin ya kama zuciyarsa don suna jin sako ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi aiki da shi. Kai kuma manufar ka shine ka burge. To shi kenan in kabbara ce an yi, in tafi ne an yi, in tasbihi ne an yi, ƙauna ne da kake da shi kuma yanzu. To shi yasa kullum mu ji tsoron Allah cikin al'amuran mu. Tsoron Allah kuma ba abin da ake samu lokaci guda ba. Kar ka ta alhamdulillah ne dai ka ai ina jin abin nan dai akwai ikhlasi a cikin abubuwan da nake yi. Ya ne a faɗa, in ka faɗa kuma ya wuce kenan, waye ko kuma mutum maka faɗa? Ya zani mu gane akwai ikhlasi cikin al'amuran ka bayan kai ka faɗa, ka kada kanka da rawa, ya zani mu gane? Shi yasa wannan yake cewa ba abin wani daga cikin malaman salaf yake ba abin da ya taba wahalar da ni a duniya irin niyya. Sai yau in gyara gobe ta wargaje, jibi in gyara idan kuma ya zo ya ƙara sa mun san shahara ko san kaza, haka dai nake ta faɗa tsakanina da shaitan. Aka tambaye su sanin sauri da farkon neman ilimin ka dan Allah ne tsakaninka da Allah ya ka fara neman ilimi? Yace wallahi na fara neman ilimi ina son duniya kuma ina son shahara, amma da ƙarshe Allah ya mun da gaman ƙasar kuma sai na gyara niyyar da ƙarshe. Sai ka yi zai fara, ba wanda zai fara neman ilimi har ya kare wai sai dan Allah ke ko ya faɗa ya da kansa ne. Ba wanda zai fara wa'azi tun daga farko har ƙarshe ya ce wai dan Allah ne a ciki fa, ko ya san ke dan ya data. To in zaka wa kanka data, ka tashi ko ƙarfe 3 na dare ko ƙarfe 4 kai sallah raka'a biyu ka roki Allah, ya Ubangiji sanya ta katanga ƙarfe tsakanin da shaitan. Ya Ya Ubangiji taimaka min in gyara niyyata, ya Ubangiji gyara kurakurai na, ya Ubangiji nuna min aibi na dan in gyara. Kana kanka wannan gatan, kana roƙon wa kanka Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Kullum kana yin haka. Kuma duk wanda kaga idan ya ga kuskuren ka zai jawo ka gefe guda cikin lumana ya sanar da kai, to masoyin ka kenan, sai ka kulla alaka da shi. Ba wanda zai gyara kuskuren ka ba cikin jama'a, shi kuma zai samu shugaba, shi ba dan Allah bai kenan. Wani abin da yake so yana nan yana sauraro, in kai daidai baya jin daɗi, yaushe zai ji daɗi sai kuskure ya ga maka Allah kaza ya more kenan. To ya more a nan abin ya tsaya ba lada wajen Allah. Shi yasa duk da mai sauraron karatu da mai karatu kowa sai ya yi dan Allah, kowa sai ya dan Allah. In mai karatu bai dan Allah ba sai mutane kai ya tabbata musu je su ga aljanna, shi kuma nan ko in mai saurare mai sai ya kawo gyara bai dan Allah ba sai mutum ya kice masa a duniya. Eh, duniyar kuma take tafiya ce. Har kawai za a waye gari wata rana kamar ba ta ɗaya ba, gaba ɗaya mana kawai mun zama kabaru kana labari kawai. To duk abin da zaka nema in wani jin daɗi ne, yanzu dukkan mu cikin mu nan gurin, da wanda ya sha wahala a jiya da shekaran jiya, da wanda ya ji daɗi a jiya da shekaran jiya, yanzu zaman da muke mintin da muke cikin zu, wanda ya sha wahalar yanzu baya jin ta, wanda ya sha ɗanɗanon kuma yanzu baya jin ɗanɗanon. Ya rage wannan ɗanɗanon da ka sha talan ne ko ta haram? In ta haram ne ɗanɗanon ya wuce, yanzu baka jin shi a baki in dangin abinci ne ko abin sha. Yanzu baka jin radadin a jikinka in ka zace wa mace ta banza, yanzu bayan kula kuma baka jin abin a jikinka. To kuma zunubin kuma yana nan ba goge shi ba, ɗanɗanon ya tafi, zunubin yana ina? Yana nan a rubuce. Wa inna alaikum lahafizun kiraman katibin. Duk abin da zaka ji daɗi jiya kana ji daɗi, me yasa aka faɗa wannan labarin? Dan yanzu ba a cikin sa ake ba, ya riga ya wuce. Jiya na more, kai a shekarar jiya na more, ai shekarar ta wuce, kai mun more. Yanzu da ake ciki wahala ke sa aka tana wannan, wai kowa tana ba da bai ji daɗin bana ba kenan. To duk wannan abin da ke ya riga ya wuce kenan. To amma sai mutum ke dan yayi taro ɗansa, shi kullum ke dan ƙawata maka duniya yake. In kuma ka biye masa babu abin da zaka iya yi wallahi, duk in dai mutum zai biye wa duniya ba abin da zai iya yi. Sai dai kullum kana yake da shedan ne, shedan ya zaka yi wata rana ka shiga galaba kansa. Haka ibn Qayyim littafin sa wato al-kalimatu tayyib yana da kyau, al-wabil sayyib min al-kalimatu tayyib, mukaddimar littafin tana da matuƙar kyau idan mutum ya samu kwanciyar hankali ya samu littafin ya karanta. Inda yake magana yadda shedan yake tsakanin shi da zukatan bani adam. Yace in ka ga shedan ya musguna maka kana kan tafarkin shirya ne. Yace domin misalin mummuni kamar misalin wata taska ce wadda take a ciki akwai zinari da azurfa, kaga tana bukatan yan gadi. To kai mummuni zuciyarka tana take da imani, taska da azurfa kenan tana bukatan yan gadi. Domin in ba ka ba shedan zai kawo farmaki ya sace imani, ya sace tawazu'un da kake da shi, ya sace zuwa da kake da shi, ya sace kaza. Me yan gadin ka? Yace shedan sai ka fito zuwa ga Allah. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Kullum kana roƙon Ubangiji kuma kana yawaita ayyuka na gari. To yana kawo farmaki idan ka sa kariya Allah sa kariya tsakanin ƙarshe har sai ka ci nasara kai. Amma wannan baya hana wata rana ya samu lokacin da ka gafala, baka yi zikiri ba, baka yi Allah, baka yi salati ba, ya dan wasu wani abu ka gano da kirka biyo ka sake gyarawa. Yace haka za ku yi har ka mutu ba zai ƙyale ka ba. Yace amma misalin kafirai dukiya ce wa hukuntar zuciya ba komai a ciki. Kangarwa ta haka ce dan baya buƙatar mai je wurin kafiri, yanzu zai yi wai dan kafiri zai sake cin da miskinai, ya bayar da taimakon abinci, ya bayar da taimakon magani a inda ake kwalara ake menene, sai shi dan ya hana shi. Shi dan ba ya riga bari wannan ba, dan ya san ko yayi aikin banza ne. Wa kaduna ila ma abilu min amalin fa jannahu ba mansura. Sai da kaga an ce ana gobara kaza, ƙungiyar Red Cross ta ce taimako kaza, ana kaza, ƙungiyar Red Cross ta yi kaza, ƙungiyar wace ce wace ce ta yi kaza, duk manyan manyan ƙungiyoyin duniya na taimaka da al'adama su je su mutu a wajen su sha wahala. Shi dan baya hana ya san aikin banza suke yi, ba su da lada a wajen Allah tunda ba su da imani. Amma kai mummuni da zarar an ce ana buƙatar taimakon kaza, kana ana buƙatar misali na 500, kai kadai za ka iya biya, amma sai ka haka kamar za a hankali kana daddana babbar ce ko karamar ce, canjin goro da za ka ɗauka shi din ba wai za ka bayar ko ba za ka bayar ba. In ka ga abin da to kuma dai kana da ƙarfin hali ka zaro naira biyar canjin goron ka na ɗazu, sai kuma ka dubu kule ba ka so a gani wa irin wannan abin da wai don tawazu ana wanda ke ne mata ya tsara kuma mata ya tsara a ajaba cikin wannan eh mata ya tsara ke dan ya gama da kai.
Assalamu alaikum.
Tambayar ƙarshe
Dangane da wannan bayanin ba irin nan.
tambayar ƙarshe a lokaci ya riga lokaci ya yi.
Ha?
Ci gaba, tambayar ƙarshe na ce.
Dangane da bayanin da ke yi akan maganar lokuta na sallah, kamar yadda ke bayan cewa abubuwa ba su da misali.
Eh.
Ina fahimtar kamar a sanya lokaci ƙarfe kaza ƙarfe kaza. Idan haka ne ya za ku wannan bayani da wannan hadisin da yake ba ma cewa za a fi fuskar da a sallah.
Wannan yadda za mu idan mun sa lokaci ƙarfe kaza, amfanin sa dan kafin lokacin ya zanto mutane suna masallaci. Wannan baya ana mu jinkirta in sunna ta hukuntar da mu jinkirta. Misali mun sa za mu rinka sallar azhar ƙarfe 1:30.
Jama'a ƙarfe 1:30 za mu rinka tayar da sallah azhar. To duk wanda ya san haka za ka ga mutane sun himmatu. Adadin masallacin mu misali sahu biyar shida, sai ga 1:30 ɗin nan tayi kowa ya zo, to sai mu tayar kenan. In muka samu sahu ɗaya ne ya zo, sauran sun ɗan yi jinkiri, an ɗan yi wahalar ruwa, wani ya taho daga can fetur ya kare masa hanya, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, sai mu dan kara minti 5 sai mai kuma. Ai ba za mu ce ba tunda an naskanta a kalanda kaza ne to ba za a kara ko minti ɗaya ba, ba haka ake ba. Amfani ita kalanda kawai dan jawo hankali a dan kusanto al'amura, amma ba idan cewa haka kuma za a bi ta kamar nassin Qur'ani ba.
Ina da kyau a jawo hankalin mutane don an yi ta irin wannan aka ba ta wannan ƙarin minti 4, 5 ɗin nan. Su mutane da sun mata ayan saba alƙawari.
Eh. Ai tun da mun yi magana muka ce idan liman yayi jinkiri saboda wani dalili kaga dole a jira shi. Sai a jira shi. Ba shi ka'idar idan liman yayi jinkiri saboda wani dalili sai a jira shi. Duk wanda yana cikin ladubba da ya kamata ba mu su kiyaye. Kuma liman ya samu dama idan ya shigo masallaci ya ga lokacin yayi amma sahu ɗaya ne kawai, ana buƙatar sahu biyu ko uku nan gaba, kawai ya ci gaban nasu kunan su ko karatun Qur'ani. Ya shiru ya ƙyale kuna hayaniya. Sai dai da an samu yadda kida kawai su sanar da wani limamin duk bai gagara ba, sai tarbiyyar mutanen mu kawai kila kawai zan ce aka maka layi wala sallah ƙyale. To wannan ko bai dace ba. Wannan sai a hankali karatu ne zai warware matsala. Matsalar mu dai tushen ta karatu. In muka yadda za mu rinka karatu kuma za mu rinka yawa kawunan mu gyara tsakanin shugabanni da waɗanda ake bi, tsakanin liman da mamu, kowa ya rinka yawa kowa gyara da gwadon yadda ya dace, to ya shi kenan. Ko kullum abin da nake faɗa, gyara ta hanyar da ta dace. Kaga gyara ta hanyar da ta dace barna ke haifarwa. In ka gano cewa limamin kai na kuskure, limamin juma'a ko na kansu salawati, kuma kai ka gano cewa kaza kuskure ne, ba cikin jama'a ya kamata ka masa magana ba. Yana da kyau ka zarce shi gida, aka maka Allah ina son ganin ka saboda wata matsala, wani lokaci zaka bani. Nan gurin kai girma ba shi matuƙa, tunda kai ba kai kai ne lokacin ba. Ba lada kake so wajen Allah ba sai ka dan sha wahala ba, to kake so ka samu ladan araha, wani lokaci zaka bani, ya sa lokacin, to ko kuma dai kaza, ko kuma dai kaza, har ya baka lokaci sai ka bar kawo ziyara bayan kun gaisa, kun gama gaisa ma har ka daga tafiya wa dama kan sallah wani abu na gani ban sani ko ni ne fahimci ba daidai ba, ko kuma kaza ne ko kaza ne, ina ganin dai kaza. To a lokacin ko ya warware maka kai ne ka fahimci ba daidai ba, ko ya karɓi gyara. Sama da kawai liman ya zo ya yi kuskuren sa, kai kuma ka tashi cikin jama'a ce to jama'a mu kaza fa kuskure ne, an yi mana alkawari an saba, kuma in al'ada kana mas'ula da ai ya gyara da wuya mutum ya iya karɓa kuma ba Allah ya masa kamar ka karɓa. Dan zai ga cewa kawai sai ka kun ya taki sai ya kafi. To lalle sai an samu da su goyi bayan sa, kuma duk lalacin ka sai an samu da zai goyi bayan ka. Yanzu a nan nasara mutum ya haifar wa musulunci ko cikas. To duk irin wannan ya kamata mu riƙa fahimta a hankali, musamman dai matasa suna jini ke gudana a jikin su. Idan mutum ya fahimta abu sauke ko a yi yanzu ko a fasa komai, to sai mutum ya haƙuri ya kufurtar da zuciyarsa.
Ala kan wani ya kawo hujja wai cewa ya halatta idan mutum ya kuskure irin wannan a cikin jama'a, shi ma a nan take a tashi a cikin jama'a a yi masa gyara.
Cewa ne saboda ne
Hujjar da ya kawo ko da ba faɗi irin aikin da yake yi.
a'a, faɗa hujjar da ya kawo, ba ruwanmu da aiki, ba da buƙatar aikin, wata hujja ya kawo.
Hujjar da ya kawo, ya kafa hujja da cewa wai a zamanin Umar ɗan Khattab akwai lokacin da ya bayani kan sadaki. Shi kenan sai aka yi ƙoƙarin ƙaramin sadaki. Shi kenan sai wata mata ta fito tana cewa ya za ka karanta mana irin abin da Allah ya yarwata mana shi. A nan take ya janye daga wannan fatawa tasa da ya yi ƙoƙarin bayarwa.
Jama'a kun ji wannan abin gaba ɗaya kuma faɗa mana abin da yake. Abin da yake yana daga cikin hujjar da waɗansu suke kafa hujja da cikin cewa idan mutum ya gyara za a yi masa gyara, kuskure za a masa gyara cikin jama'a. Wai lokacin Umar dan Khattab wata rana ya fito ya yi wa'azi game da tsola sadaki, ya ce ya kamata a rage. Sai wata mace ta tashi ta yi masa gyara nan take, ta ce ya za ka rage wani abin da Allah ya ce a ba mu, wa atikum bai dawun da kintaran, ya za ka rage mana? Da haka kuma sai Umar ya karɓa. Hadisin da'ifi ne. Sai ne kuma hadisin wannan na wannan matar da'ifi ne, kuma shine kashin bayan abin da hujja shi'a suke kafa hujja da shi suke zagin Umar dan Khattab kan ta fa'ida fiqh ga shi mace mata fi fiqh. Wata fa'idar daban.
Wato hujjarsa na biyu a kan
To me ce ta biyan faɗi mu ji.
abin nan ya kafa hujja ne akan cewa wato wani ne ya wa'azi sai shi ma in ya fahimci kuskure a cikin wa'azin, ko kuma idan malamai suka yi wa'azi shi yana to idan ya tashi shi na dama duk kurakuran da ya fahimci sun yi yayin wa'azin yana ci yana baki, in ya tashi na shi sai ya kaddamar da abubuwan da suka faɗa na kuskure da ya gyara. Hujjar shi na biyu, kamar yadda na faɗi wannan na farko, na biyu ita ce yana cewa irin abin da aka faɗa a cikin jama'a wa lokacin wa'azi.
Da wannan magana din wuraren da dama suka da wannan kuskure din.
Wannan hujja ce kuma ta hankali, hujja ce a kaliya. Yace idan aka yi wa'azi cikin jama'a aka yi barna, to in baka tashi ka gyara ba a lokacin, mutane da dama za su iya tafiya tare da wannan kuskure kuma ba tare da an gyara musu ba. Kaga wannan hujja ta dazu ta nasi ke, amma da ne ko? Wannan kuma hujja ce ta dalili na hankali. An fahimta ko? To wannan ba za ta iya zama hujja ba karara, domin ijtihadin dalili ne na hankali. Wannan gyaran wa'azin da wani yayi kuskure za a iya gyara shi ko ba lallai a wajen ba. Kuma ka tuna cewa yayin da ka tashi kace bari in gyara tun da yayi kuskure, ta iya yiwuwa ka tashi ka gyara kuma shi bai yarda ba, ya tashi kuma shi kuma ya jaddada. Yanzu kun ba mutane fahimta nawa? An samu saɓani nan take, duk wanda ya zo an raba masa hankali wajen wa'azi. Kuma a cikin sai rasa wani zaɓa, waɗansu zaɓa wannan shine na waɗansu zaɓa wancan shine na. Ƙarshe wannan abin sai ya haifar da gaba tsakanin mai gyara da wanda aka wa gyara. To samuwar gaba tsakanin malamai guda biyu ita ce babbar musiba kenan, saboda dole jama'a su rabu gida biyu. To amma inda zaka ƙyale dan uwanka ne malami, sai bayan ya je gida ka je ka same shi ka ce kaza ina ganin kaza ne kaza, kai da shi sai fahimta. Da amma na fi son kai kai bayani da kanka. Wata rana shi da kai sai zo ce to jama'a da na a wajen wa'azi mun ce kaza mun ce kaza, amma tun tuban harshe ne, ba sai ya ce wani ya gyara na ba. Ba wani sharadi. Kai kuma kaka ce a ka ma wai ya ce tuntuban harshe ne, amma kai ni na gyara masa. Ba na kake so wajen Allah ba, ko kake duniya ta gyara masa gyara? Wai sai kake sai duniya ta gane kai kuma gyara, kai wala kake so. To sai ka ƙyale sannan mun yi kaza kaza muke so mu ce sai muka yi kunta tuba harshe sai muka ce kaza, to sai me? Wannan kuma shi ma yana da amfani yin hakan din, saboda kuma akwai mutane waɗanda suke suna ɗaukar sun da kai malami ne bai kamata kuma kai kuskure ba. Inda za ka ce wannan na yi kaza to wannan kuskure ne ga kaza ɗin, sai a to sauran ma sai mu sa shakka kenan. Yanzu ya faɗa mana da yau sauran kuma ya ake kenan. To sai ka ƙyale ba haka, tuntuban harshe ne ba ka gane me kake nufi ba, sai aka fa haka. Kullum abin da da'awa take nufi maslaha, dole mu lura da fikihar da'awa, mu lura da maslahatar da'awa. Mutum ne sai taho majalisin annabi, annabi na zaune, sai annabi ce duka sa'aful ashira, yake tur da wannan shirman da zai zo mana, tur da shi. Yana zuwa kuma annabi ya ba shi wuri kuma ya zauna. Sai bayan tashi wani sabai ce yanzu ka muna na shi kafin yanzu kuma ya zo ka abin da ya ce akwai mutanen da sharri ne su, amma a gaban jama'a kai mu'amala da su mai kyau dan ka kuɓutar da jama'a daga sharrin su. Yanzu ne gaba da shi ne ba zai iya cutar da ni ba, ba zai iya cutar da waɗansu daga cikin mabiya addinin musulunci, amma kila mu'amalar da annabi zai masa mai kyau ta wannan ta sa ya kare musulmi daga sharrinsa. Mafi ƙarancin abin da ake so kake nan kai musulmi. Da haka wanda daga cikin salaf yake cewa inna lanabushu fi wujuhi qaumin wa qulubuna tal'anuhum. Yasa da dama za ga muna haba haba a zuciyar mutum, bayan a zuciya kuma muna cewa Allah shine maka. Saboda sharrin sa kar ya fita kan mu yawa musulunci sharri, sai mu dan yi haka kafin mu samu sakar da za mu gaba da shi. Wannan abokin adawa kenan da ke wajen musulunci ba. To balantana dan uwanka da yake musulmi, to balantana ko malami ne wa'azi kada shi duk kuna wa'azi. Menene da riban da za a ce idan an ce ni da kai mun saba? Me riban da za mu ci? Ba wata riba. Musulunci za mu gadarwa da rauni kawai. To amma za mu ƙoƙari mu gyara. To wannan sai ka faɗa da shedan ni ma sai na yi, sai ka faɗa da zuciya ni ma sai na yi. Yi in dai Allah ya tara mu kai mu biyar za mu karantar, za mu yi wa'azi, dole mu yadda Allah zai fifita wani a cikin mu ya ƙyale kuma wani a ƙasa. Dole akwai aji ɗaya, akwai aji biyu, akwai aji uku, dole wannan ka'ida ne. Ba in za a yi mutane su ɗauki mu bai ɗaya. Kuma babu mamaki a ɗauki wanda ya fi kasa da ilimi kan a fifita shi akan dukkan sauran. Ila ya fi shi iya magana, ila ya fi shi iya buga misali, iya ba da dariya. Don wannan ma'aunai ne a wajen mutane da suke cewa wannan ilimi ko ba da shi, wa suke ba da dariya, wa suke kaza, duk wannan ma'aunai ne. To duk kowa sai kai zuciyarsa nesa. Ai da ma ni ba dan mutane ba ne ke dan Allah. To kana gyarawa, kana gyara, kana faɗa da zuciyarka, kowa na faɗa da zuciyarsa, sai komai ya gyara. Amma wannan akwai wahala. Kamar yadda na faɗa, dole sai muna yi wa kawunan mazuwa. Allah ya mana gaban ka. Assalamu alaikum.